Zai tube, za su yi dambe da shi da na Alin Bata Isaka. Bagon 'yan sanda ya fashi gudumar Ɗan Jamilu. Ga su nan za su yi wasa tsakanin bagon 'yan sanda da shi da na Alin Bata Isaka. Ga na Alin Bata Isaka nan ya je an so a nuna. Ga su nan shi da bagon 'yan sanda za su yi wasa yanzu, insha Allah za su yi wasa tsakanin na Alin Bata Isaka da shi da bagon 'yan sanda. Yanzu su muke jira za su yi wasa. Wannan wasa gagarumin wasa ne mai kyau, kowa yana alfahari da wannan wasa da za su yi a gidan Fiyalu da ke cikin garin Kaduna. Ga su nan yanzu nan za su yi wasa. Ga su nan, ga bagon 'yan sanda shi kuma yana ɗaura hannunsa. Bagon 'yan sanda na ɗaura hannu, za su yi wasa da shi da ɗan Alin Bata Isaka. Ga bago nan yana shiryawa, ga su nan mai gidansa ya zo yana masa liƙi. Bagon 'yan sanda ga su nan, ga kuma Rima Ɗan Jamilu ga su nan. Wannan shi ne ɗan Alin Bata Isaka, shi ne ɗan Alin Bata Isaka da kuke gani. Ga su nan za su yi wasa da shi da bagon 'yan sanda a cikin garin Kaduna, gidan Fiyalu inda ake cewa stadium. Ga kuma bagon 'yan sanda na yana ɗaura hannu yana shiryawa, za su yi wannan gagarumin wasa a nan gidan Fiyalu da ke cikin garin Kaduna. Sai ku biyo mu ku sha kallo. Ga ɗan Alin Bata Isaka nan ya zo gaban makiɗa, ya zo ya shi nan a gaban makiɗa, ya zo yana jin daɗi, an ɗauko kiɗinsa, ya zo yana jin daɗi. Za su yi wasa da shi da bagon 'yan sanda. Yanzu su muke jira shigo fili. Ga bagon 'yan sanda can yana ɗaura hannu, ga kuma ɗan Alin Bata Isaka yanzu suna cikin shiryawa. Ga kuma ɗan Yara Skido shi ma an ɗauko kiɗansa, ga su nan kuɗe ne an ɗauko kiɗansa, ga su nan yana, ga su nan, ga su nan shi ma an ɗauko kiɗansa, ga su nan shi ma an ɗauko kiɗansa, ya je gaban makiɗa, ya je yana shanawa, ga su nan. Ga kuma wannan shine Fiyalu mai gidan damben Kaduna. Fiyalu daga gidan damben Kaduna shine. Ga bagon 'yan sanda nan yana ɗaure hannunsa domin za su yi wasa. Wannan wasa babban wasa ne da za a yi a nan gidan Fiyalu da ke cikin garin Kaduna. Ga bagon 'yan sanda nan yana ɗaure hannunsa, yanzu nan za su shirya za su yi wasa. Ga bagon 'yan sanda nan ya je gurin ɗan Alin Bata Isaka, ya je suna magana, kaga su nan su ne a bagon 'yan sanda, ga kuma ɗan Alin Bata Isaka. Wannan shine bagon 'yan sanda. Ga kuma gudumar Ɗan Jamilu daga ɓangaren arewa, su za su yi wasa yanzu. Ga damban nan za a fara tsakanin guduma da shi da ɗan Alin Bata Isaka, yanzu za su fara.
Ga damban nan za a maimaita tsakanin guduma Ɗan Jamilu.
Za su fara tsakanin guduma Ɗan Jamilu shi da ɗan Alin Bata Isaka.
Allah ya tsare.
Ga su nan za su biya 'yan kallo dukansu, ga su nan za su biya 'yan kallo, za su biya 'yan kallo. Ga su nan, ga guduma nan, ga su nan, ga su nan suna wasa tsakanin Alin Bata Isaka da shi da guduman Ɗan Jamilu. Guduman Ɗan Jamilu ya ce mai koma a je a biya 'yan kallo. Ga su nan za su biya 'yan kallo. Ga su nan, ga su nan, ga ɗan Alin Bata Isaka, ga guduman Ɗan Jamilu, ga su nan suna biyan 'yan kallo. Za ka faɗi, zai faɗi, Bajamus ne. Ga su nan, ga ɗan Ali nan, ga guduma, ga ɗan Alin Bata Isaka nan, ga guduma, sun biya 'yan kallo. Ga su nan dukansu kowa su biyu cikin lalura, muna jira mu gani. A guduma na ya samu rauni, guduma Ɗan Jamilu ya ji rauni, amma insha Allah yanzu na abin zai tsaya. A guduma nan ya samu rauni, dan ba ta kare ba, amma ga shi nan ya samu rauni, ya ji rauni. To muna fatan insha Allah dai da sauƙi. Gashi nan guduma Ɗan Jamilu yana magana cewa a ɗaure mai gurin ya koma wasa, shi bai gaji ba. Gashi nan suna mai jaje, yan uwan shi, abokan suna mai jaje. Wannan guduma lalura ce Allah ya kawo ta. Ga kuma ɗan Alin Bata Isaka, ga guduman Ɗan Jamilu, za su ce za su ci gaba da wasa a haka. Nokia da Shi da ɗan yalo, ga Nokia ga yalo, damban ₦3,000 aka sa musu. Wannan shi ake cewa damban kuɗi. Muna jira mu gani wane ne zai faɗi wannan faɗuwa. Ubangiji Allah ya kawo ta, ko da ta yan bori ce, kada Allah ya kawo tsautsayi na jin ciwo ko karaya ko mutuwa, amma faɗuwa Allah ya kawo ta ko ta yaya ne, Allah ya kawo ta ko da faɗuwa yan bori ne. Ga Nokia nan ya ja baya, ga kuma yellow nan shi yana target ɗin shi. Za mu gani waye zai buge wani. Ga su nan ya fara, ya nausa, ya nausa, zai nausa. Shi dai ai yanzu Nokia bai kai hannu ba, amma muna jira mu gani. Mai yiwa kila ɗaya yake shi a faɗi, amma ga rafali nan ya hura ya raba su, yanzu ya ƙara haɗawa, za su ci gaba da wasa. Ga su nan za su ci gaba da wasa. Ga su nan Nokia na target ɗin shi. Ga su nan ɗan yellow yana bin Nokia. Ga Nokia nan ya tashi, amma ga su nan yellow ya kai duka bai samu ba. Nokia na jiransa su gaba da wasa. Ga su nan muna kallo wannan wasa, wasa na kyau. Muna kallon wasa, wasa na kyau. Ga su nan su biyu cikin lalura. Ga su nan Nokia ya dafe shi, ya dafa ɗan yalo. To ga wasa nan, ga su nan, ga su nan ya biyo shi har da waje yana bugunsa, amma yanzu ga sun koma cikin fili za su ci gaba da wasa. Wannan wasa mai zafi ne kuma wasa ne mai kyau. Mun samu minti 2, har yanzu ba mu ga wanda ya buge wani daga cikinsu ba, amma ga su nan muna jira. Ga Fiyalu nan mai gidan dambe yana musu magana akan cewa ga kuɗinsu ba a hannu. Ga Nokia yana shan ruwa. Hura musu za su ci gaba da wasa. Wannan wasa ga shi nan ya ɗauki armashi. Rafali ya hura musu za su ci gaba da wasa tsakanin Nokia ɗan yalo. Ga su nan sun cikin lalura. Ubangiji Allah ya kawo haɗuwa, kora ta yan bori ne, amma ba ma fatan ciwo ko rauni. Sun fito waje, ga su nan sun koma za su ci gaba da wasa. Yanzu suna a turmi na biyu. To yanzu ga shi nan alƙalin wasa mai gidan wasa ya ce dukkanin wanda ya ƙara fita waje an ci shi, an buge shi, sannan shi da ba masara ta kuɗi. Ga Nokia nan yana iya bakin ƙoƙarinsa. Ga su nan, ga su nan ya ture shi. Wannan ba fita ya ba, ture ne, ba mu yarda da wannan ba, amma ga shi nan sun ci gaba da wasa. Ga wasa nan sun take, ya riƙe shi, ya sake shi, ya sake shi. Alƙalin wasa ya hura musu za su ci gaba da wasa. Su muke jira turmi ƙarshe. Ga shi nan sun ci gaba da wasa. Ga ɗan yana skido nan. To ya fita fili, amma ba mu sani ba yanzu me za a yanke shawara. Yala Skido yana sake shiri, yana ƙara ɗaure hannunsa domin a koma wasa. Yana ɗaure hannunsa domin su koma wasa. Sannan kuma daga ɓangaren arewa ga kuma Nokia can ya je wurin 'yan uwansa ɓangaren arewa. Muna kallo, ga sunan sun dawo, ga Yala Skido ga kuma Nokia sun dawo, za a ci gaba da wasa. Ga sunan sun dawo, za a ci gaba da wasa. Ga mai gidan wasa nan Fiyalu. Yanzu dai ba mu sani ba za su ci gaba da wasa nan wanda za ku fara gani yanzu tsakanin Bago da Badame. Bago shine na arewa, Badame kuma shine da cikin garin kudu. Yanzu za mu gani a nan za su fara wasa. Rafali alkalin wasa ya ba su dama za su fara. To Ubangiji Allah kare karaya ko targaɗe, amma faɗuwa ko ta yan bori ne Allah kawo ta. Nan za su fara. A Badame nan daga ɓangaren Arewa, Bakude. Ga Zamani nan shi da wani Bakude. To, kowa ya san kowa. Zamani, ga Zamani nan ya shirya, ya bugi kai, ya ce ya shigo. Ga Bahagon Cisco, ga Zamani, ga Bahagon Cisco, ga Zamani, su biyu cikin lalura. Ga Zamani, ga Bahagon Cisco. To, Bahagon Cisco ya rasa matsala ido, ga Zamani can yana ɗan yin training. To shi kenan, an dawo wasa, za a ci gaba da wasa. Rafali ya hura, alƙalin wasa ya hura. Ga shi nan cikin lalura, ga su nan suna yi, ga su nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga Zamani, ga Zamani nan yana bugu shi, ga shi nan. Wasa mai kyau, wasa mai kyau, ga shi nan suna wasa mai kyau. Ga Zamani, ga Bahago na Batira. To, ga shi nan an dawo wasa, ga Bahagon Cisco nan ya dawo, ga Zamani, ga Bahagon Cisco, ga Zamani, tsakanin Bahagon Cisco da shi da Zamani, ga Bahagon Cisco, ga Zamani, ga shi nan suna wasa mai kyau, ba mu san waye zai buge wani ba. Ga Zamani, ga Bahagon Cisco, ga Bahagon Cisco, ga Zamani, Zamani, Bahagon Cisco na guduwa, Bahagon Cisco na sai ya faɗi, sai ya faɗi, zai buge shi, zai buge shi, zai buge shi, zai buge shi, ya gudu. Cisco, Bahagon Cisco ya gudu, Zamani ya bi shi har waje, amma ga shi nan ya dawo. Zamani na kiran shi, ga Bahagon Cisco can ya yi waje. Ga wasa nan, damben ƙarshe tsakanin Bahagon Cisco da Zamani. Wannan shine damben ƙarshe, turmi na uku. Duk cikin wasa ne, kuna cikin wasa. Alƙalin wasa ya riga da ya hura. Ga Zamani, ga Bahagon Cisco, ga Zamani. Ga su nan su biyu cikin lalura. Zamani ya kai mai hannu, Bahagon Cisco. Ga Zamani, ga Bahagon Cisco. Bara mu gani wa zai buge wani, zai buge shi, zai buge shi, sai ya faɗi, zai buge shi, zai buge shi. Zamani na kai point, Zamani na kai point, sai ya buge shi, guduwa yake yi. Eh, faɗuwa, Allah ya kawo faɗuwa. Zamani ya buge shi, Bahagon Cisco. Ga Zamani can yana murna, ya buge shi. Wannan shi ake kira da Zamani. Ga shi nan shi dai ya buge shi. Wannan shi ake cewa Zamani, ga shi nan ya buge Bahagon Cisco. Ya je ga Bahagon 'Yan Sanda, ga shi ga wannan wasa, dama ya ce akwai wasa tsakanin su. Ga Bahagon 'Yan Sanda, ya shi wancan ya haƙura, ya ce ya bama Bahagon 'Yan Sanda, ba zai iya ba. Ga Bahagon 'Yan Sanda na ya je ya ƙara jangwalo shi. Bahagon 'Yan Sanda ya ce gidan ba kowa, ya ce ba kowa, idan akwai saka, ga su nan ai wasa ce. Ya ce gidan ba kowa, dukansu sun yi abin nan, sun yi mubaya. Ga Bahagon 'Yan Sanda nan, ga shi nan ya ce gidan ba kowa, ya ce ƙarya ne, gidan ba kowa. Ga abokin karawarsa nan, shi yana ta baki, amma ya ce sai ya kar su ƙasa, amma duka faɗi ne. Mu dai ba mu sani ba, zai iya ko ba zai iya ba, ba mu sani ba.